Tinƙaho. Tinƙaho, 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 tinƙaho.
Oga gaisuwa, barka da dawowa. A oga, lafiya kuwa na ganka a irin yanayin da ban saba gani ba?
Amma an jima za ki iya kiranta.
Anti Minal kuma?
Yawa to shi ke.
Yaya! Yaya! Yaya, yanzu na kira waya Anti Minal wata ta ɗauka tana ce ma Anti Minal ba ta da lafiya.
What? Ba lafiya? Me yake damunta?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Amma kin tambaya kin tana asibiti ne ko tana gida?
A'a, ni dai da ta ɗauka dai yankewa sai bata faɗa min ko ma me ba.
Yawwa, tuntuni abin da ya kamata ka yi kenan. Ka tsaya kake ta shirita, ka kashe shi ka kashe banza, mu muke da gwamnati ba abin da zai faru.
Kaga Salim, dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba laifin Umar ba ne. Laifina ne, in kuma za ka harbe shi sai dai ka haɗa mu dukan mu ka harbe mu.
Minal, tashi a nan. Dan ba haka ba zan haɗa da ke duk na harbe.
Dan Allah ka yi haƙuri Salim.
Zan ƙirga uku. Idan baki tashi ba, zan harbe ki har lahira. Me kike so ki ci in so miki yanzu?
Bana jin cin komai yanzu. Amma zuwa anjima idan zaka dawo, zan kira ka a waya ina so sai in gaya maka abin da zaka kai min shi.
To ni ba yanzu zan tafi ba, sai har na ga kin samu sauƙi kafin tafi.
Ni ko wallahi na samu sauƙi.
Sannu ko?
Yau sannun ku da zuwa.
Da Allah an mana kwatance ne. Kunan ne gidan wata tsohuwar lady ana ce mata Jummai Maman Binta.
Eh nan ne, ni ce ma Binta ne.
Me yasa kike haka dan Allah dan Annabi? Kuɗin da kika bani kike bi na zan baki su iya abin da kike so, in ma zan ninka miki kashi uku ne wallahi zan ninka miki. Amma maganan ki je Toro ki ɗauko yarinya nan dan Allah ki bar shi. To wace dona ido duniya za ta kalle ni.
Ohon maka dai yaya, ai ni tun da ka riga ka lalata mun mafarki na batun auren Zalihat da Salim. Dan haka ni da kai ka kasa kunne ka ji yaya, wallahi tallahi yanzu muka fara wasan ni da kai ba zan raga maka ba.
Haba Yalwa, ai Salim ba wai ba zai auri Zaliha ba ne. Ƙoƙarin da nake in ga Salim ya auri Zaliha da Minan rana ɗaya shi ne fa.
Ba komai Abba, mun yafe maka. Ni yau ranar farin ciki ne a gurina da na kasance da kai yau Abba. A matsayinka na mahaifina Abba.
To goggo, yanzu BBC zaki kira ko Al Jazeera ko kuma zaki kira taron 'yan jarida ki faɗa musu akan Binta ta dawo gidan mahaifinta.
Arewa 24 zan je ba BBC ba.